Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda za ku yi wannan, yadda za a sa wannan play ɗin da yake wannan peplum two step da yake kan straight gown ɗin nan, wacce ba ta da straight gown dai mai peplum, straight gown mai peplum. A bisani in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ki ko zuwan ka wannan channel ɗin namu mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking, sannan a mana sharing zuwa social media na dukkanin 'yan uwa. Sannan waɗanda ke so su koyi ɗinki a online sai su neme mu a 07063797571. Sannan duk kuma masu shiga group ɗinmu domin ƙara basira ko neman ƙwarewa, su neme mu a wannan lambar da muka faɗa. Haka kuma Telegram group ɗinmu, duk a neme mu dai akan wannan number. Sannan waɗanda ke son kuma videos ɗinmu suna so su sarrafa su ta wata hanya daban, saɓanin farko mun hana cewa mun hana kowa a ɗauki bidiyo ɗinmu a sarrafa su ta hanya daban. To yanzu mai buƙata, mai neman kuɗi da su, sai shi neme mu a lambar da muka basuwa, a lambar mu, mu ba shi bidiyon, ya saya bidiyon a hannunmu, ya je yadda ya ga dama da su, saboda ya samu ya ci halalinsa. Yawwa. To shi wannan bidiyon, shi wannan style ɗin da za mu yi farko, ita wannan gown ɗin ni ta yara ce na yi, amma ta manya ma duka zan muku bayani ta manya. Misali yanzu ni na yi wannan gown, kun ga ta straight gown ta yara ce. Kun ganta straight gown ga ta yara ce ko? Ban yi hannuwa ba dai, babu kuma ga ta straight gown, ga printing ɗinta, straight gown ta yara amma ce wannan. To idan ta manya ce, za ku auna waist, waist ɗin mai ɗinkin, waist nan kenan, nan tsakiya shine waist. Za a auna shi a inci nawa ne. Kun ga nawa inci, nawa waist ɗin 12 ne, ma'ana 24 kenan ko? Shine waist ɗin mutum mai waga ɗinkin. To idan na manya ne, kila waist ɗin 14 ne ko 15 ne ko 16 ne ko 17 ne ko nawa ne, inda za a yi haka, to za a auna wannan waist ɗin ne. To ni tunda nawa 12 ne. To ga chiffon ɗina wanda zan yi wannan belt ɗin da shi, ba dole sai da chiffon ba, za ku yi da satin. Da yake ni style ɗin na juya shi ne, kun ga ƙasan rigar na mata printing, kuma printing ɗin da chiffon ake yin sa saboda ya fi kyau. To amma idan da atamfa za ku yi ko da satin, duk za ku yi, ba matsala, ni da chiffon zan yi. To wannan chiffon gashi, sai a lanƙwasa shi kamar haka, a ɗibi kamar inci 4, kamar inci 4 ko 5, a ɗibi inci 5. Gashi faɗin inci 5 kenan, inci 10 kenan ya dawo buɗe. Yawwa, kun ga zai dawo ko bayan an ƙare. Yanzu ga inci 5 ɗin zan yanka. To wannan inci 5 kenan, chiffon gaba ɗaya inci 5, kun gan shi na inci 5. Inci 10 kenan an buɗe faɗinsa. To yanzu za mu cire tsawon yanzu kun ga ita wannan riga yanzu zan cire waist ɗin da muka auna daga nan tsakiya.
Waist ɗin da na auna 12 ko? To ga shi daga nan ga 12. Idan na manya ne kila 14, 15, 16 ko nawa dai ya bayar. To ni ga 12 in waist ɗin ga shi nan, sai yanzu in mishi alama ta ƙeta daidai 12 ɗin. Yawwa, sai nan ma tsakiya in zo in alama kamar shine center tsakiya ta rigan kenan. To kun ga yanzu gashi wannan ƙyallen chiffon ɗin gabaki ɗaya, yawan chiffon ɗin ne tsawon shi nasa, tsawon chiffon gaba ɗaya shine 29, 29 shine 50, 58 kenan. To amma za ku iya rage shi, misali daga nan tsawon lezan da za a yi, tsawon lezan kuna iya ta tafi tsawo, ta ƙara tsawo, kuna iya ta kuma ta yi tsawo. Kamar yanzu ni zan mayar da wata lezan daga nan, daga wannan wajen zuwa ciki zuwa nan, tsawon lezan kenan zan mayar shi kamar 14. Ku kuma naku kuna iya sa ɗan manya ne, ana iya sa complete. To yanzu haka da aka yi, sai a zo a take nan bakin, a take shi. A take shi har ƙarshe. Yawwa, gashi yanzu na riga na take wannan ƙyallen, na riga na take shi. Kuma gashi an yi alama guda uku. Alama ta ɗaya nan bayan riga ne wajen zip kenan, nan tsakiyar riga, tsakiyar breast kenan, nan kuma ƙarshen riga, ƙarshen shi ma bayan zip gefen hagu kenan. To yanzu wannan shi wannan ƙyallen kenan abin da za a masa kenan, inda daga nan ne peplum za ta fara a zo a yi plinting ko nan daidai nan a yi kisan plinting guda, a dawo nan ma a yi kisan plinting. Idan ma an ga dama a yi ta yin plinting daidai da aka ga dama. To ita kuma wrapper da za a amfani da ita peplum, ga ta na riga na yi ta, na yi mata wannan peplum da na yi, ni na yi amfani da peplum irin wacce ake yi nan guda biyu, wadda muka yi bidiyo ɗinta yadda ake yanka peplum guda biyu amma da su ya faɗa. Kun gani gashi nan wrapper guda biyu ce ko kun gani, amma gashi ta koma yanzu guda ɗaya. To ita na yi ni, amma kuma kuna iya yin ainihin wrapper da ake yi ma peplum, crinoline peplum, wrapper da ake sama crinoline ɗin nan wadda muka yi ta riga. To kowanne gama ana iya sa mata. Kuma ga one step nan, ga second step, ga one step, ga second step da yake ta yara ce. Gashi na riga na sa crinoline ɗina gaba ɗaya, na yi landing, na goge, na yi komai. To yanzu abin da yake gaba shine idan an ga dama a iya aza fara yi guda daban-daban. Misali kamar haka, sai a ɗauko wannan daga nan a fara ɗinka ta daga nan har sai an kai can, idan an ga dama ke. Idan kuma an ga dama sai a haɗe su kamin a yi yadda ma zai fi muku sauƙi gaskiya. Ku haɗe su kamin ku yi plinting ɗin, ku haɗe. Saboda na yi guda yanzu nan, na ɗan sha wahala wajen junin ɗinta. To saboda crinoline ɗin ya tashi da yawa, ya miƙe kuma ga ta yara ce, babu balance ɗin da zan je abin da kyau da kyau. To amma kuma idan aka yi daban-daban kuma fa ta fi tashi da kyau da kyau, amma kuma haɗe ɗin ma tana tashi. To yanzu zan haɗe wannan, zan haɗe su waje ɗaya. Amma kuma idan zan haɗe su dole sai ya zamana faɗin wannan kusurwan, wannan yankan, dole sai ya zamana faɗin yankan kusurwan girma ɗaya ne, da babbar da ƙarama. Kada wata fita girma, saboda in nan wajen wannan yankan, wannan ziron, wanga ziron da aka yi a nan, sai ya zama cewa da shi da babban nan duk zero ɗaya ne, wani bai wani ba. Saboda idan wani ya wani, ba zai yi a haɗe su ba, sai dai a sa su daban-daban. To ni yanzu na yi su ne daidai da daidai, kuma kamar daga nan zan haɗe ta kenan yanzu. Sai a biyo ni zuwa ƙarshe. Mai yiwuwa kila bidiyon shi ɗan yi nauyi ko kila shi ɗan yi yawa, kuma kila in taƙaita shi. Bari mu gani yadda abin zai kasance. Masu buƙatar koyon ɗinki kamar da muke faɗa, sai su neme mu a lambar da take kan wannan bidiyo, su ji ya tsare-tsaren mu suke, har da masu koyo daga farko.
Amma bisa sharuɗa da muke basuwa cewa sai mai keken ɗinki. Yawwa. Su kuma masu ɗaukar videos ɗinmu suna sarrafa su ta hanyar daban. Mun ba su mafita yanzu, sai su neme mu, mu sai musu da videos ɗin, sai su je su kuma ya zama halak malak ɗinsu su yi yadda suke so da shi. Yawwa. So kuna gani gashi dai yanzu wrapper na riga na gama haɗe ta. To kun ga yanzu wrapper gaba ɗaya na haɗe ta waje ɗaya ko? Yawwa. To yanzu a nan wajen, a wajen aza wrapper a nan, hanyoyi daban-daban yadda kowa ya fi mu kowa sauƙi shi yi. Idan kun ga dama kawai wannan ƙyallen a lanƙwasa shi haka, a take nan kawai a zo a aza peplum a take, shikenan an wuce gurin, shikenan an gama. Idan kuma ana so a yi waibuwa, a yi turn off, to yanda za a yi zai zamana za a ɗinko ta birkice, ta birkice. Misali kun ga nan ba zai yi ta birkice, ba zai yi ta birkice, dole sai daidai nan, saboda na ga ba zai yi a yi birkicen ba. To sai a zo a fara azawa. Kun ga daga nan wannan ƙeta ɗin da ake ta farkon nan, daga nan za a aza. Kamar dai yadda ake sa peplum ga ainihin riga, yadda ake yin tattara a yi pleating ɗin, a yi mi, a yi mi, to shi ma wannan haka nan za a yi. To kun ga yanzu zan yi kissing pleating. Kissing pleating ɗin ko ya kalli ciki ko ya kalli waje, amma ya kalli waje zai fi tashi. Idan ana so wrapper ta tashi da kyau da kyau sai a yi shi kissing ɗin da pleating ɗin zai yi sai ya kalli ciki. A can wajen kuma sai ya kalli waje inda ba kissing ɗin ba, inda an kai saman kissing ɗin. Sai kuma a dinga kula da wannan alama ta ƙarshen tsakiya da nan. Kun ga abin da ya rage mini ko? Kun ga abin da ya rage daga nan ƙetan zuwa da kun ga ba yawa. To ba zan ƙara yin pleating ba sai na zo gab da ita wannan ƙeta ɗin ta gaba, tunda ƙyalle na bai da yawa. Inda a ce wrapper kila irin waccan ɗin ce, to zai ba da dama a yi tattara mai yawa. To amma kuma tattara ba wata ma'ana ba ce, tunda wannan wrapper an yi ta, ita kuma wrapper tana da yawa. Ko ba a mata pleating mai yawa ba, wrapper za ta buɗe, saboda wrapper guda biyu ce aka haɗe waje ɗaya. Idan an zo kusan ƙarshe, kusan ƙarshe na tsakiya, kusan ga ƙidan ta tsakiya, a nan ma sai a yi pleating, a yi kissing pleating. Kun ga kissing pleating, kun ga gani wannan shine kissing. Wannan kun ga wanga baki ko bakin pleating ɗin nan, ga wanga bakin pleating ɗin, to kun ga sun haɗu, shine kissing. To wanga kissing ɗin ya kasance ta ciki ta nan kenan, shi kuma nan da a buɗe ya kasance a daidai kenan. Shi zai sa wrapper ta tashi. Idan ana so, idan kuma ana son wrapper ta kwanta, ta kwanta, amma kuma idan an sa ta tashi, a da aka ɗaukin ga jiki ta tashi, shi kuma sai a yi kissing ɗin ya kalli can waje. Kun gane? A yi kissing ɗin ya kalli can waje. To shi kuma wrapper idan an gama rigan, an ka ɗaga rigan, za a ga a hawa ba ta tashi ba. Amma duk lokacin da an ga sa rigan ga jiki, musamman ga wacce take da hips, take da baya mai girma, to in ta sa shi za ta ga ɗinkin a lokacin zai fi hita yanda ake buƙata. Yawwa, ina fata ana fahimta da wannan bayanin nawa. Dole ɗinkin sai an bi kaɗan kaɗan ne saboda kasancewar kayan na yara, kuma gashi babu wani balance inda za a yi abin da ake so. Akwai ƙarshe, ina so in gwada muku ƙarshe ne idan ana so a yi turn off ɗin ɗinkin gabaki ɗaya, ya zamana cewa tana back and front. Yawwa, yadda misali ƙila waɗanda suke ƙila manyan garuruwa suna so su yi ɗinki turn off, kada a ga yankan ɗinki ko ina. To su nake so in kai ƙarshe, amma waɗanda ba su buƙatar yin wannan, Su duk ba sai sun yi wani abin ba, kawai da sun yi printing ɗin nan sun aza, shikenan sun gama. Kawai a take ɗaya a birkice, shikenan an gama. To kun ga yanzu gashi mun riga mun ƙare aza wannan ƙyallen, wannan tattaran. Mun kamar da tattara take ko? Kun ga, na san dai duk ma wanda ya ga wannan yanzu ya ga yadda, ya san yadda bidiyon yake, yadda wannan foton yake, haka take. To yanzu yadda za a yi a ɓatar da wannan ɗinkin, kawai za a zo daga nan wajen, za mu hawa da nan, kun ga shi ko? To wannan ita za a yi mashi ɗan yanka ɗan kaɗan, a ɗan fidda inda ɗinki baki iya inda ɗinki, kun ga shi nan, iya inda za a ɗinki, iya wannan wajen za a ɗinki. To ta birkice ta daidai kai, ta daidai haka, kun ga haka kenan. Wanga nan, wanga za a lanƙwaso shi ta ƙasa kamar haka. Kun gani ko? To bayan an lanƙwaso shi sai a take. Yawwa, kun ga sai a take nan. A ci gaba, ɗinkin zai zo iya wannan yankan da an ka yi ƙarama, iya nan ɗinkin zai tsaya. Amma ku idan ku zo ku goge, za ku fi jin daɗi, kuma zai fi kwanci. Ba lallai kila ku ce ku dole ni da ni ne ba, in kun ce ku komai sai na yi da na yi. So kun ga yanzu gashi na kawo daidai nan, sai bakin nan ɗinkin zai tsayi, bakin nan zai tsaya. To kun ga yanzu ko? To sai a zo a birkice wannan ƙyalle, a juyo shi ciki, mai misali ma'ana kamar haka. Kun ga sai a turo shi, a turo shi ta ciki, a sa scissors a ɗan tuttura, ya zama da cewa kamar turn up kenan. Kun ga shi, a sa scissors ta ciki a ɗan goggoga ya ko ina bakin, dukkanin bakin ya fito ta ko ina. To kun ga yanzu shi wannan an riga an ɓatar da shi. To yanzu sai a zo kawai a ɗauko ɗinki a dawo ta nan, nan ma wannan gefen ma a yi masa haka nan, wannan gefen. Bayan an yi masa haka nan, bayan wannan gefen ma an masa haka nan, kawai sai a yi masa haka, sai a ɗauko ɗinkin, sai a bi ɗinki da nan ƙereriya, na a bi ɗinki ƙereriya, a bi shi kawai a ta tafiya har zuwa ƙarshe. Da an yi wannan shi kenan an ƙara ita wannan rigan. Kamar misali ga wanda na riga na yi, kun gani ko? Ga wanda na riga na yi, kun ga yadda ya kasance, kun gani, kun ga shi gaba ɗaya ya zama back and front, kun gani ko? Kun ga yadda abin ya kasance, kun gani ko? To wannan shine yadda ake wannan, ko na yara ko na manya, yadda na yi wanga bayani su haka za a yi kowane. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Na gode, sai mun sake sanar da ku a cikin saboda wanda yanzu wannan riga idan an sa kawai kun ga sai an sa rigan, sai kawai a ɗauko wannan a aza ta sama. Kun gani ko? Kun ga shikenan an riga an gama shi wannan ɗinki. Na gode ƙwarai, sai mun sake sanar da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.